Kai addinin ka yi addini na yi wane ne da wane ne, kowa ya nashi. Dan sai aka ce kuma wannan shine zai ba ku zaman mi zaman lafiya. Ƙarya ba ka zaman lafiya. An gane ko? Bai ka zaman lafiya. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa laqad atina Musa alkitaba fa ikhtalafa fihi. Allah ya ce Annabi Musa mun bashi littafi sai suka saba mishi. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum wa innahum lafi shakkin minhu murib. An gane ko? Haka Allah Ubangiji ya ga musu. Saboda haka kenan wannan shine bin gargajiyanci. Kaga harkar mutuwa mene ne ake? Gargajiyanci ne ake ta. Al'ada ce ta uwaye da kakanni. Kowane gari da irin al'adar shi da suke yi. Akwai wanda aka mutu al'adar su ne sai a zo a ɗora shayi. Dole sai an ɗora shayi. Kaga wannan al'ada ce mai muni. Me kawo shayi a cikin mutuwa? Akwai wanda aka mutu ihu ake. Kowa da irin shirman shi. To wannan duka mene ne? Bin gargajiyanci ne. Sunna da ta zo take faɗa da gargajiyanci, wannan yadda ta yi faɗa da nasaru haka ake faɗa da gargajiyanci. To wannan shine ma da yake gaya mana. Laysa minna man daraba al-hudud. Bai tare da mu duk wanda yake marukuncin shi. Wa shaqqa al-juyub, ya cire kaya, wa da'a bi da'wal jahiliya, sannan kuma yayi da'awa da'awa irin ta jahiliya. Wa da'awal jahiliya nadabul mayyit, shine kuka akan mamaci. Wa takunu da'wal jahiliya fil asabiyya, sai kasance kuma da'awar jahiliya tana shiga cikin asabiyya. Menene asabiyya? Bambanci. Kaga da suka zo suka bambanta, aka raba Zandar da Maradi. Kadi ban da aka kusa da Tawa, Agades, kilo nawa ne? An gane ko? Illela, Nigeria, kilo ne ko kilo 5 bai kai. Dami ku ga yankin kuna, kan ku yarda wani ya shigo, wani da musulmi ne kai ai ta dora maka haraji. Duk meye ne mutanen jinsi guda ne suka yi, suka ciccire su. Sai suka sa ma mutane asabiya. Dan Kano yana ji shi ya yi dan Zamfara. Ko ba haka ba ne? Dan Zamfara ba komai ba ne. Ko ba haka ba ne? Haka ne. Dan Yame yana ji duk wani wanda ba dan Yame ba irin shi banza ne. Ba dan Nijar ba ne, kawai wani kote. Bazawar mai yana ganin Bahaushe ba kowa ba ne, Bahaushe yana ganin Bazawar ba kowa ba ne. Buzar wannan duka baya cikin tsarin Allah. Allah bai ce ba kowa yi shi, mutane dukan su ɗaya ne. Kana nasu ummatan wahida. Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tanazahu fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Allah yake cewa wala tanazahu, bar jayayya, wane wane ko a mutane duka kullukum min adam wa adam min turab. Babu wani bambanci tsakanin bafullaci da balarabe da wane ne, dukkan mutane mutane. Addinin mu shine yake daidaita mutane. Bayan musulunci babu wani addini wanda yake daidaita mutane. Duk inda ka je addinai da ake saka ga manyan su sun raina mutane, suna ɗaukar mabiyan su sakararru, ko ba haka ba ne? Amma addinin musulunci ne ka zo masallaci hali make sai ka zaga kuma ba komai, ko ba haka ba ne? To akwai adalcin da yake wanga? Babu adalcin da yake wanga, ko ba haka ba ne? Addinin musulunci shine adalci, shine adalci. Shi yana kira ne akan daidaita mutane, ba ya kira akan raba mutane. Waɗanda suke danganta ta'addanci ga addini, sharri ne kuke ma Allah, sharri ne kuke ma musulunci. Insha Allah sai kun yi bayani gobe kiyama. Kuma sannan kuka danganta wannan abin ga addini, ba ku mutuwa kuma Allah sai ya jarabce ku da wannan abu. Saboda addini ya wuce haka. Addini tsarere ne, Allah ya tsara shi. Za ka ga yadda malam zai karanta hadisai yadda yake kore kabilanci. Duk abin da ya hana mutane a cikin garurruka yawa, hatta sun daga da kake gani daga baya ba kabilanci ne aka sa cikin ta, sai ta lalace. Ma'aikata aka sa kabilanci ta lalace, kasuwanci aka sa kabilanci ya lalace. Duk wani abu in ka sa, Amurka me yasa ta ci gaba? Amurka kowa ya je nata ne. Amma yau Saudiya aka aihe ka a Saudiya yau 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 aka aihe ka Saudiya, kai to ba su sa maka dan Saudiya, sai a ce kauyen babanka kusa da can za mu kai. In lokacin lise yayi ba su ɗaukar ka a lise ne wanda ba a sa kuma wanda ba jinsi ba ne na Saudiya, sai a ce kuma garin mun biya maka. Amma yau Amurka ana saukowa in a cikin sama aka aihe ka, kana cikin jirgi a cikin yankin Amurka, sai a sa maka ne American, ko ba haka ba ne? Ba ka diba ka ga wanda suke. Allah ka kiyaye. Yake cewa sannan Wa minhu qawluhu fi ma rawahu Ahmad an Ubay bin Ka'b qala man ta'azza bi aza'il jahiliya, duk wanda ya ta'ziya ta'ziyar jahiliya, fa'uduhu bi inna abi la hawla wala quwwata illa billah. Yake cewa wala tukannu. Wannan ƙarshen hadisin ga malamai sun mishi fasara daban-daban. Daga cikin wanda take kasance mafi sauƙi, misali idan mutum ya tafi ta'aziyya, da ya tafi ta'aziyya sai ya fuddo wasu maganganu na ta'aziyya da suke yi na da masu muni. An gane ko? Akwai wasu magana da suke faɗi kamar ya yi ya faɗi masani ya ce ko wani farshi ko kuma wani kwane ne ko kuma abubuwa da maganganu mara kyau, ko ya ɗauko wata al'ada ta su ta jahiliya mai muni ya sa ta cikin ta'aziyya. Ina fata an gane. Wannan magana magana ce ta Sheikh Nasir Albani, malamai da yawa sun yi sharhi shi, ita ce magana mafi sauƙi wanda mutum zai sauran gane. An gane ko? Fa'aduhu bihinna, to kuma ku yi ƙoƙarin tuna mishi asalin uwayen shi. Misali mutum ya zo sai ta'aziyya ta jahiliya ya kawo magana wata mara kyau, sai a tuna mishi a ce ubanka ya sha giya, ubanka ya yi zina, ga matar da ubanka ya nema, ga wani. Sai yasa manzo Allah ce fa'aduhu, bai da mishi. An gane ko? Wala tukannu, kaka mushi kinaya, ku fito mishi kirikiri ku bai da mishi. Kun gane wannan magana ko? Shine hadisi yake ni yake cewa man ta'azza bi azail jahiliya fa'iduhu bi inna abi wala tukannu. Yani kaka mishi kinaya, dan da ya zo ya faɗi wannan mummunan magana, to ku shi ma ku mai da mishi, ku ce ai kakanka lokacin nan shi yake sai da giya a wurin nan. An gane ko? Ga matar da babanka ya nema lokacin da aka kore shi daga gari. An gane ko? Ga manzo Allah ce to fa'udu, ku da mishi magana. Me yasa? Saboda yayi ta'azza bi iza maza jahiliya, yayi ta'azziya irin ta jahiliya, yayi zage zage, ya faɗi wasu abubuwa wanda ba a faɗi su, haramun. An gane ko? Haza huwa shine kaɗan daga cikin bayanin shi. Wa aidan ko kuma wani kwane ne ko kuma abubuwa da maganganu mara kyau, ko ya ɗauko wata al'ada ta su ta jahiliya mai muni ya sa ta cikin ta'aziyya. Ina fata an gane. Wannan magana magana ce ta Sheikh Nasir Albani, malamai da yawa sun yi sharhi shi, ita ce magana mafi sauƙi wanda mutum zai sauran gane. An gane ko? Fa'aduhu bihinna, to kuma ku yi ƙoƙarin tuna mishi asalin uwayen shi. Misali mutum ya zo sai ta'aziyya ta jahiliya ya kawo magana wata mara kyau, sai a tuna mishi a ce ubanka ya sha giya, ubanka ya yi zina, ga matar da ubanka ya nema, ga wani. Sai yasa manzo Allah ce fa'aduhu, bai da mishi. An gane ko? Wala tukannu, kaka mushi kinaya, ku fito mishi kirikiri ku bai da mishi. Kun gane wannan magana ko? Shine hadisi yake ni yake cewa man ta'azza bi azail jahiliya fa'iduhu bi inna abi wala tukannu. Yani kaka mishi kinaya, dan da ya zo ya faɗi wannan mummunan magana, to ku shi ma ku mai da mishi, ku ce ai kakanka lokacin nan shi yake sai da giya a wurin nan. An gane ko? Ga matar da babanka ya nema lokacin da aka kore shi daga gari. An gane ko? Ga manzo Allah ce to fa'udu, ku da mishi magana. Me yasa? Saboda yayi ta'azza bi iza maza jahiliya, yayi ta'azziya irin ta jahiliya, yayi zage zage, ya faɗi wasu abubuwa wanda ba a faɗi su, haramun. An gane ko? Haza huwa shine kaɗan daga cikin bayanin shi. Wa aidan an Abi Malik al-Ash'ari anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala arba'un fi ummati fi amal jahiliya. Akwai wasu halaye guda huɗu wanda mutum yana yin su, halaye ne na koma baya na jahiliya, babu addini. La yatrukunahunna, mutane yana da wahala su bar su. Al-fakhru bil ashabi ahsabi, mutum ya riƙa alfahari ni irin mu kaza da kaza ne. An gane ko? Mu kaza da kaza ne, a kabilar mu babu kaza da kaza, wannan kuma kabilar mu babu allaro sai kabila Hausawa. Wannan duka cin mutuncin Bahaushe ne kai. An gane ko? Mutanen da Allah ya ba dama su shirya mutane babu kamar Hausawa, amma kuma sai suka ƙi yin amfani da damar da Allah ya ba su. Me yasa muka faɗi wannan magana? Yanzu in ka zo mai tallan Lipton wane ne? Mai faskare wane ne? In dai kana buƙatar faskare, ko kai balarabe ne sai ka yi ne, sai ka yi Hausa ne. To ta hanyar nan kuma yana iya ribatar ka ya sa maka wani abu, wata ɗabi'a shi, ko ba haka ba ne? Shi yasa kaga mutane dukkan ɗabi'ar su ta mishe ce, ta Hausa ce. To Hausa ne su samu wannan damai su ribanci mutane su koya musu ɗabi'u masu kyau, sai abin sai ya zamanto da yanzu wanda in ka ga buzu yana bara wurin Bahaushe ne, in ka ga wani yana wurin Bahaushe ne, Ba haka ba ne? Ba walakantar da Hausa, haka nan ne. Su ne suka fito wannan abubuwa. Wani kaskanci, duk wani aiki wanda kake gani yanzu akwai mutumin da kace mishi yadda lallubto a cikin wata kabila, gara ka kashe shi. Bai iyawa, ko ba haka ba ne? To amma shi ba shi ba ko ba ne wani shi. Ba ko su ne yasa kaga Allah ya sa harshen su dole kana so ko baka so sai ka yi, sai ka iya shi. In ka zo masallaci liman da mi zai maka wa'azi? In ka shi aka kai ɗanka alakwal da mi za a mishi magana? Dole ne gida ko kai balarabe ne kama ɗanka Hausa, shi ko ya maka mishi larabci, shi kuma ya mai da maka da Hausa ba yadda za ka. Kina Hausa su ne Allah ya ba dama don su daidaita mutane su gina su, amma ba su yi amfani da wannan dama. Sai suka bar ta ta a banza, sai suka bi zamani, sai suka bi al'adodi na banza, sai kasance kenan kaga yanzu abin ya zama kafa zai iya taro su. Ina kabila da ta iya taro dukkan mutane? Sai kabila Hausa ita ce ake ko ina da ko ina, ko ina da ko ina. Za ka iske gari dukkan larabawa ne, amma za ka kawo mutum guda ba haushi ma'aikaci. To larabawa da dukkan sun kada wata 6 su ya koya musu Hausa, amma shi bai koyi larabcinsu. Ya yi kwantamine, ko ba haka ba ne? Ya yi kwantamine su. To haka nan ne kabila Hausa, haka Allah ya bata wannan damar, to amma ba su amfani da wannan damar. Sai fashi da makami, sai sata akuya, sai akuya, sai kaza da kaza. Ko ba haka ba ne? Su ne Allah ba su dama. Kar makaranta su za su karanta da mutane, malamai cikin su suke, masu ilimi cikin su suke. Dukkan abin da kake duk ƙarya ka ne, malam Bahaushe shine gaba a cikin komi. A fidda sarri a yi magana a cikin komi su ne gaba. To ya za ka yi kuma? Dole kenan a bi su. To tunda kun zama to sarakai wanda ake bi, an yarda da harshen ku, wannan harshen ya kasance na ku, kuna da ɗabi'a mai kyau, kuna da halaye mai kyau, a ga abin kirki tare da ku. Amma ba a ga ɗiyanku suna karuwanci, suna wane ne, suna wane ne, suna wane ba daidai ba ne wannan abu, ko ba haka ba ne? Ya kamata a ce an tare wannan abubuwa. Yake cewa wa ta'anu fil ansabi, ko haka ne wa kowa ta kowa za su ba ruwan da wani da wani, ko magana in zo faɗin wa ta'anu fil ansabi, haka da suka a cikin nasabkin mutane. Ka ce ba mutum har dan baiwa, har kai baban ka ba da yake nan almajiri ne ma, ya shi ma baban ka yi kuɗi nan da ya zo garin gama in muka sauke shi cikin maza wane ne da wane, kai kuma ba ka da kuɗi shi kuma ya yi kuɗi, to yanzu waye babba? Wannan shi ya hana wasu bacci gaba. Kullum suna aiki da abin da mutane suke da, to kuma mutane sun zo har sun ci gaba sun yi ku, to kuma ku kuna nan kuma kun koma baya. To me ne wannan abu? Kaga rashin takaici. Shi yasa abin da muke so mu gane, 'yan gari, an gane ko, da 'yan unguwa da 'yan gida, su ya kamata su yi tallan gidajensu. Ɗan gari shi zai yi tallan garinsu, shi zai yi kishin garinsu. Amma kaka jira a ce wai sai wani bako ya zo ya gina ka, ya gina ka ne. Ya sha ya maka jama'a ko ya sha ya riba. Yanzu da sabu ne muna da zinariya a nan ko uranium, in suka zo mu suke bar ma zinariya, ba shi ma suke saye su. To da a ce 'yan garin ne, 'yan ƙasar ne, mu ne ma'aikatan, komi za a yi ne cikin ƙasar mu. Mun ba baƙi dama da yawa, wanda ba irin mu ba, mun ba su dama da yawa. Saboda haka shi yasa kaga tarbiyyar ta ma ta lalace. Mu ba kowa ba ne, ba mu da alƙibla, kawai ka yanka maka mai. Komi aka baka sai ka kawo wani mutum wanda baka san ba ma daga ina yake. Kawai shikenan kai idan kana son hutu kawai. Kai kuma baka san mas'uliya ce ba karɓa karɓa ba. Wannan shine sai kasance yanzu ga shiga yanzu misali nan muna in ka diba tela yawa an amshi na teloli su ba su san aiki, ga foron da yaku, ga ragwanci, sai Allah ya kawo su daga wani wuri, aikin da nan zai maka jikka 20, shi kuma sai ce ka jikka 2, kuma cikin awa 2 zai maka shi. Kai kuma haka baka aikin da kana iya yin shi cikin awa 2 ko awa 3, sai ka ba mutum wata guda. A watan ma aka zo babu kayan. To kaga yanzu zuwa gaba illa ga da kuke yi zai sa wani zai zo wanda ba irin ku ba ya shiga wannan sana'a ta ku, sai ta zama to ba ta da balar, ko kuma kuna kallo ba a yi da ku ba sai dai a yi da wasu. Misali yanzu mason, aikin mason garin ga yanzu an bar ɗaukar mason yan gari. Duk wanda kake gani zai gini sai dai ta yi Maradi ko ya ta Zandar ko ya ta Nijeriya ya kawo mi. Me yasa? Saboda masannin mu su tsaya ba akan mi aikin su. An gane ko ba biyan buƙata.
Kenan kun ba da dama na a roshe muku aikin. Duk wata sana'a da ka sani wanda ɗan gari zai yi, in bai ba ta muhimmanci ba, to wani bako zai zo ya kama ta kuma a ba ta muhimmanci. Irin wagga kasuwa sunanta, wagga ta kusan masallaci irin ba sunanta ta gabati. Ta gabati an ga banza. Kenan ku abin da ake muku a nan, jika 5 ko kuka je dala 100 za su maka. Kenan kuma kuna iya yin shi ku sanko, ku sanko, ku sanko yadda za a ma'aikatan komi za a yi ne cikin ƙasar mu. Mun ba baƙi dama da yawa wanda ba irin mu ba, mun ba su dama da yawa. Saboda haka shi yasa kaga tarbiyyar ta ma ta lalace. Mu ba kowa ba ne, ba mu da alƙibla, kawai ka yanka maka mai komi aka baka sai ka kawo wani mutum wanda baka san ba ma daga ina yake. Kawai shikenan kai idan kana son hutu kawai, kai kuma baka san mas'uliya ce ba karba karba ba. Wannan shine sai kasance yanzu ga shiga yanzu misali nan muna kuka diba tela yawa an amshi na teloli su ba su san aiki, ga foron da yaku, ga ragwanci, sai Allah ya kawo su daga wani wuri, aikin da nan zai maka jikka 20, shi kuma sai ce ka jikka 2, kuma cikin awa 2 zai maka shi. Kai kuma haka baka aikin da kana iya yin shi cikin awa 2 ko awa 3, sai ka ba mutum wata guda. A watan ma aka zo babu kayan. To kaga yanzu zuwa gaba illa ga da kuke yi zai sa wani zai zo wanda ba irin ku ba ya shiga wannan sana'a ta ku, sai ta zama to ba ta da balar, ko kuma kuna kallo ba a yi da ku ba sai dai a yi da wasu. Misali yanzu mason, aikin mason garin ga yanzu an bar ɗaukar mason yan gari. Duk wanda kake gani zai gini sai dai ya tafi Maradi ko ya tafi Zandar ko ya tafi Nijeriya ya kawo mi. Me yasa? Saboda masannin mu su tsaya ba akan mi aikin su. An gane ko? Ba biyan buƙata. Kenan kun ba da dama na a roshe muku aikin. Duk wata sana'a da ka sani wanda ɗan gari zai yi, in bai ba ta muhimmanci ba, to wani bako zai zo ya kama ta kuma a ba ta muhimmanci. Irin wagga kasuwa sunanta, wagga ta kusan masallaci irin ba sunanta ta gabati. Ta gabati an ga banza. Kenan ku abin da ake muku a nan, jika 5 ko kuka je dala 100 za su maka. Kenan kuma kuna iya yin shi ku sanko, ku sanko, ku sanko yadda za ku sauwaƙa ma ƴan uwanku kuma kasuwar ku ta haɓaka. Sai kuka ƙi, yanzu sai wasu suka zo suna yi, yanzu kuma sai aka bar ku, ko yanzu sai dawa shayi kawai. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan shine inda mutane ba su so su tsaya su yi aiki. Dole kenan kullum wani bako zai ji labari. Kai yanzu garin ba wai wurare yanzu ba ma wai ana zancen aiki mai kyau, hatta karuwanci ma sun san da wajajen ga yayi daraja. Ko ba haka ba ne? Ko ba haka ba ne? Sai su zo su yi sha'ani. Kenan kaga su ma karuwan sun samu wata dama sun yi, sun kashe wani karuwancin yan gari, an tara karuwancin baki. Ko ba haka ba ne? Sai ku ko ku ta ce abin ma an bata shi wallahi yanzu ba kasuwa. To sai kai kuna gane ko ba gane? Haka nan ne ko ba haka ba ne? So Allah shirye mu. Yake cewa wal istisqa bin nujum, da neman a shayar da ku da ta hanyar tauraro, wan niyaha da kuka da murya an yi mutuwa. Qala an-naihatu, mai ƙara an yi mutuwa. Idza lam tatub, idan bata tuba ba, qabla mautiha, bayan mutuwarta, tuqamu yawm al-qiyamati alaiha sirbalu min sirbal, riga ce za a mata doguwa min qatran, an gane, tauda, za a mata kamis, sannan wa dir'un min jarh, sannan kuma za a kama ta addir, shine abubuwa wanda ake mai yaƙi yake kare kanshi da mashi, an gane ko? Za a karahuna ne da wane ne, kuma za a lallata mata ita. Za ka ga mutum gashi da jallabiya, ha, kuma sannan kuma ga kayan yaƙi, to ita na wuta za a mata. Wannan yake nuna akan cewa menene haram. Yake cewa zamma fi hadha alhadith man da'a bi da'wa al-jahiliya. Anan malai ya ce muna hadisi yana zargin wanda yake kira kira irin na jahiliya. Wa akhbara anna ba'd al-amr jahiliya la yatrukuhu an-nas. Yake cewa kuma mutane ba za su bar aikin jahiliya ba kullihim, gaba ɗayan su, zamman liman lam yatrukuhu, zargi ne ga wanda bai bar shi ba. Fa hadha kullu yaqtadi, wannan yana nuna anna ma kana min amri jahiliya, abin da ya kasance aikace aikace ne na jahiliya, Wa fi'lahum, da aikace aikacen su, fa huwa mazmumun fi dinil islam, abin zargi ne a cikin addinin musulunci. Duk wani aiki na jahiliya, al'ada ta jahiliya, yanzu kamar da muke buga misali armi, haɗuwar maza da mata da suware da kiɗi da wane, duka wannan ne kayan jahiliya mazmumun, an gane ko? Masu yin shi ba mutanen kirki ba ne. Musulunci ya shahe shi. Saboda haka sai ku bar al'adar ku, sai ku bi musulunci, in dai ku musulmin ne. An gane ko? Yani duk wani abu da yake musulunci ya ce ba ya so, to ya zama to abu ne na jahiliya, ku bar shi. Al'ada ta da, rayar al'ada uwaye da kakanni wanda ta saba wa musulunci haramun, ma yajuz. An gane ko? Ma yajuz. Wa illa lam yakun fi idafati hadhihi al-munkarat ila al-jahiliyya zaman laha. Malai yake cewa in ba haka ba, ba zai taɓa yiwuwa ba a danganta wannan ayyuka ga jahiliya, sai dai yana nuna akan cewa aiki ne na abin zargi. An gane ko? Malai yake cewa ma'lum anna idafatiha ila al-jahiliyya kharaja makhraj az-zamb. Wannan yana nuna akan cewa da aka tura ta ga jahiliya, aka danganta ta, ya fita daga cikin fita ta mi ta zargi. Wa hadha kullu subhanahu, da Allah yake cewa wala tabarrajna tabarruja jahiliyatul ula. Me yasa aka cewa mata tabarrujna? Ku bar fitowa irin fitowar mutanen da. Da mi ake ni ba addini, mace ta zo tana wucewa. Shi yasa ɗaya daga cikin malaman tafsiri yake fassara me tabarrujin jahiliyatul ula, ya ce an tamurra al-mar'a amama ar-rijal. Mace maza suna zaune sai ta zo ta wuce kawai. Takin ta wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihin. Mace ta sha ado, ta sha turare, ta sha makeup, idanu wuru-wuru, ba kuma ya ta taraka, sai ta wuce. Tana rangada, tana jan sha'awar mutane. Wannan da'awar jahiliya. An gane ko? Wannan haramun ne ma ya Allah ya haramta shi, mace ta wuce ma gaban menene? Gaban maza. Hadisi cikin Abu Dawud, an yi sallar Idi, mata suka zo suna tsayiya tare da maza. An yi sallar Idi, maza Allah yake cewa kai ku mata, a ku rabe jikin katanga, bai kamata ku zo ku ɗauki tsaka hanya kuna tafiya ba. Aka ce dan tsananin kumiya mace sai ta zo tana laka kanta gami ga katanga dan kar ta gamu da ni da namiji. Yanzu ka je kasuwa, wallahi sai ta bige ka. To dan mace ta taba ka wani abu ne, ba mace ta aihe ka ba, ki an sakara. An gane ko? Wai idan mace ta aihe ni shikenan, yau ita da ta taba ni aihuwa ta kai, ina iya armanta, ina iya kwartanci da ita, ko ba haka ba ne? Ai shine ake tarewa ko? Amma uwa ta ce ya halitta ta taba ni, amma ita ga ya halitta me wa ba ni izini ta taba ni ko in taba ta? Babu. An zo sayan salula wurinka, zamna ga aure ba ga sai ka wuce iyaka, ka rasa wanga mutum menene yake so a gare ka, ko ba haka ba ne? Hazawa kenan me take so? Abin ya huce iyaka, ba ci kasuwanci ba ne, kulla relation ce. Duk wannan aiki ne na jahiliya na da. An gane ko? Kuma mutane suna yin shi. Allah ka tsare mu. Yake cewa shine yake cewa tabarruj jahiliyatul ula, fa inna zalika zaman litabarruj. Kenan ana zargin tabarruj, ba da an taɓo ka ba kake turo mana lokaci yayi. Wa zaman li halil jahiliya, sannan kuma ana zargin halayen jahiliya al'ula. Wa zalika yaqtadi al-man min mushabahati fil jumla, yana nuna mana kenan kwaikwayon su haramun. Wa minhu qawluhu li Abi Zar, haka magana Abi Zar lamma ayyara rajulan bi ummi. Ma mana at-ta'yir? Ya walakantar da wani mutum, ya ce mishi ar, ya ce mishi dan baiwa. Na gani ya ce mishi ar dan baiwa. Aka ce dan tsananin kumiya mace sai ta zo tana laka kanta gami ga katanga dan kar ta gamu da ni da namiji. Yanzu ka je kasuwa, wallahi sai ta bige ka. To dan mace ta taba ka wani abu ne, ba mace ta aihe ka ba, ki an sakara. An gane ko? Wai idan mace ta aihe ni shikenan, yau ita da ta taba ni aihuwa ta kai, ina iya armanta, ina iya kwartanci da ita, ko ba haka ba ne? Ai shine ake tarewa ko? Amma uwa ta ce ya halitta ta taba ni, amma ita ga ya halitta me wa ba ni izini ta taba ni ko in taba ta? Babu. An zo sayan salula wurinka, zamna ga aure ba ga sai ka wuce iyaka, ka rasa wanga mutum menene yake so a gare ka, ko ba haka ba ne? Hazawa kenan me take so? Abin ya huce iyaka, ba ci kasuwanci ba ne, kulla relation ce. Duk wannan aiki ne na jahiliya na da. An gane ko? Kuma mutane suna yin shi. Allah ka tsare mu.
Yake cewa shine yake cewa tabarruj jahiliyatul ula, fa inna zalika zaman litabarruj, yana ana zargin tabarruj ba da an taɓo ka ba kake turo mana lokaci yayi. Wa zaman li halil jahiliya, sannan kuma ana zargin halayen jahiliya al'ula, wa zalika yaqtadi al-man min mushabahati fil jumla, yana nuna mana kenan kwaikwayon su haramun. Wa minhu qawluhu li Abi Zar, haka magana Abi Zar lamma ayyara rajulan bi ummi. Ma mana at-ta'yir? Ya walakantar da wani ya ce mishi ar, ya ce mishi dan baiwa. Na gani ya ce mishi ar dan baiwa. Abu Zar ya ce ma wani menene ar dan baiwa? Kadi ba ka gani manzo Allah ya ce yasa da yake ce ayyartu rajulan, ayyartu rajulan, ya ce fa ayyartuhu bi ummi. Fa qala rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ayyartahu bi ummi, yanzu kake zagin shi kace mishi dan baiwa? Yo no no, dan kariya ma za a ce, ko ba haka ba ne? Dan kariya ma za a ce ma musulmi, ka kalli musulmi dan musulmi ka ce mishi ne dan kare ko dan kariya, karan banza. Ya yi muni ko bai muni ba? Wannan duka da'awa ce ta jahiliya. To irin su ne in suka maida maka irin ga magana, kai ma sai ka ɗauko tarihin uwayensu fa tuhu baza, kamar yadda hadisi ya faɗa. An gane ko? Ya kai ma sai ka ce kai ma kaza da kaza da kaza, ai tsoho da wane ne da wane. An gane? Ai shi ya sha, shi ya sa. An gane ko? Yake cewa kenan, yake ce mishi ayartahu bi ummi, ka ya ce innaka mur'un fika jahiliya, lalle kai a tare da kai akwai wasu comportement, akwai wasu halaye wanda suke nuna jahil kai mutumin da ne, ba wayayye ba ne, baka san addini ba, baka san rayuwa ba. Haka ce ma mutum ne dan baiwa. An gane ko? Fa innahu zammun li zalika al-khuluq, wannan halaye hali ne wanda yake abin zargi. Wa li akhlaq al-jahiliya, sannan ana zargin halaye na jahiliya allati lam yaji biha al-islam, wanda musulunci bai zo da. Wa minhu qawluhu ta'ala ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim al-hamiyya. Bangiji Allah ya sanya a cikin zukatan kafirai bambanci da kabilanci. Kabilanci ba na musulmi ba ne. Kabilanci menene? Ba na musulmi ba ne. Bambanci na mutane ba duk wanda ka gani yana da bambancin mutane akan kabila da wane ne, to wannan ba musulmi kawai bai ɗauko halaye na musulunci ba. Wannan kuma zai kai ga mutane ga fitina, ga tashin hankali. To yanzu duka addinin da kake, kowane mutum kabila shi ce ke ma gwagwarmaya. In ni bahaushe ne, ina haushin masu wa'azi da mi da zabarmanci. Shi ba zabarmanci yana haushin masu wa'azi da mi da Hausa. In ni batube ne, ina jin haushi da za a yi wa'azi da mi da Hausa, don me yasa ba a yi da tubanci? Ko ba haka ba ne? Duka wannan ba a diba maslaha, ana diba maslaha ne. Wannan harshe shine yayi ƙarfi kuma shine kowa iya, saboda haka sai a ɗauko shi kowa a isar da saƙon shi. Ba wai ana fifita wani harshe ne akan harshe. Haka ne. Amma sai ka ce a wai kai kaza ne, dan me yasa ba a yi da harshen? Dan me yasa? To duka wannan alama ce ta jahiliya, ta rashin sana addini da rashin sana. Ko wanda kake gani suna irin wannan abubuwa, ƴan neman sa fitina ne cikin mutane. Ƴan neman menene sa fitina ne cikin mutane. Wannan shine ana diba a ga misali a cikin harshen da yake yawo a cikin ƙasa, wani harshe ne na kasuwanci na rayuwar mutane. In shine mutane suka yi ganewa, to sai a isar musu ilimi ta hanyar shi, yayi sauƙi. Ko ba haka ba ne? Ba ana nihi ba an fifita wannan harshen akan wannan harshen. Shi yasa da aka zo aka zaɓi Hausa ko wani abu ne a Nijar, wasu suka tashi suna ta surutu, suna wani wane ne, suna gaya kaza da kaza da. To kai yanzu Hausa ce a Nijar duk inda ka je ana yi. Ko ba haka ba ne? In ka samu mutum 10, takwas duk sun iya ta. To in gwamnati tana so ta isar da wani sako da wannan harshen ne za ta. Amma yanzu kai wani harshen naka daga garin ku ka tsallake shi, dole sai ka nemi wani harshen can. Ko ba haka ba ne? Sai a sa shi kuma shi ke mai fa'ida. Ya kamata mutane suna da tunani. A haka wannan zai ga mutum yana zargin shugabanni, ko ya ce bai son su ma, ko ya ce menene. Bai kai ba haka ce ka ɓata su, ko kuma ka ci mutuncin su, ko kuma dan dai ba a zaɓi kabilar ka ba. Ba haka ba ne. Ana diban maslaha ta tahiyar al'umma da abin da yake daidai, ko ba haka ba ne? Hazawa lokacin da aka sa Faransai, don me yasa ba ku yi faɗa ba? Ina me alaka mu da Faransai? Ina mu ina su arnawa kafirai? Ko ba haka ba ne? Da aka sa shi da yake kafirci ne wanda kuke so ku haɗa ba, sai yanzu da aka wani abu wanda kuma zai gyara za ku ci a ba. Sai kuma shi a duka mutane suna hauka, suna fusa abin da suke. An gane ko?
Yake cewa fa anzala sakinatahu ala rasuli, Allah ya sauko nutsuwar shi ga manzon shi, wa ala almu'minin, ga mu'minai. Fa inna idafat alhamiyya ila aljahiliyya, da aka ɗauko aka ce hamiyyatul jahiliyya, da aka danganta shi, yaqtadi zammaha, yana nuna ana zargin. Fa ma kana min akhlaqihim wa af'alihim fa huwa kadhalik. Duk wani halaye, duk wata tabi'a ta kafirai da wani kinsu da bambancin su da kabilansu, to ana so musulmi yayi ya nisanci wannan abubuwa. An gane ko? Ana so musulmi yayi ya nisanci wannan abubuwa. Haza lokaci da ya wuce na wasu karan sai mu tsaya haka nan. Hamiya shine kabilanci, an gane ko? Da halaye da tabi'u na jahiliya, rasisi, duka yana nuna bambanci ga mutane. Hujja ko ƙarfafa magana a ta saba ma jinsin Yahudawa, an gane ko? Yace ba laifi ba ne. وقد روى البخاري عن عبد الرحمن بن القاسم أن القاسم كان يمشي بين يدي الجنازة. Yace القاسم yana tahiya gaban gawa, wala yaquma laha, ba ya tsayuwa akan ta. Wa yukhbiru an Aisha annaha qalat, ana faɗi daga Aisha tana cewa kana ahlul jahiliya, sun kasance mutanen jahiliya, yaqumuna laha, su ma an suka ga gawa suna tsayuwa don girmama ta. Yaquluna idza ra'awha, suna cewa idan suka ganta, kunta fi ahlika ma kunta, ka kasance cikin iyalanka kamar yadda ka kasance. An gane ko? In suka gawa an wuce da ita haka suke faɗa mata mutanen jahiliya. Faqad istadalla man kariha al-qiyam bi annahu kana fi al-jahiliya. Wannan aya sai tsayuwa suka allala, suka ce tsayuwa akan gawa aiki ne na al'adodi ne na mutanen da jahiliya. An gane ko? Saboda wannan hadisi. Walaysa al-gharad huna al-kalam fi ayn hadhihi al-mas'ala. Ma la yaci da Allah kuma wannan ba magana bace muke so akan ga matsala, karatun da muke daban ne. Kaga malam cikinka. Wa aidan an Ibn Abbas qala Rasul sallallahu alaihi wasallam al-lahad lana wa shaqq li ghayrina. Yake cewa al-lahad shine aka yi makabar, aka yi kabari daga kasan kabari, daga kote can lungu, an gane ko? Ake yin wani abu sai a zira mamaci daga cikin shi, wannan shine ake cewa al-lahad, wannan namu ne. Amma ashaq shine sai a haka wanda ake shine muke garin ganin duka, an gane ko? Daga tsaka aibi ai wani ɗan wanda shine ake cewa ashaq, an gane ko? To manzo Allah ya fifita Allah da akan mi ashaq, an gane ko? Rawahu Ahmad wa shaq li ahli alkitab wa huwa marwin an tariq fiha al-layl, lakin ya'budu ba'daha ba'd. An kawo ta hanyar da take tana da rauni, amma ya ce hadisan suna ƙarfafa juna. Tabbas wanda yake son ƙarin takhrij wannan hadisi bi kitab al-kalam na Sheikh Nasiruddin Albani. Wa fihi tanbih ala mukhalafatina li ahli al-kitab. Wannan yana fadakar da mu akan sabawan mu akan ma'abutan littafi, hatta fi wadi'il mayyit, har wurin aje mamaci kan mu kwaikwayon su da ba ka gani fi asfalil qabri, har wurin sa shi wurin kasan kabari, kan mu irin nasu. Ya za ka zo ka yanzu gidan dai kun yi karatu mutanen zamani ku ce a wannan ai bai komi, wane ne da wane ne, liman da tankiyo, ko ba haka ba ne, liman da karabat, ko ba haka ba ne? Yani ko da ma ba haramun ba ne, mu kun muka kalle ka mun san wannan ba shiri ba ne namu na musulmai, ko ba haka ba ne? Kai ma ba shiri ba ne kuma na al'ada, ko ba haka ba ne? Saboda haka ka ɗauko al'ada ko ka ɗauko kayan gaba, an gane ko? Wannan shine. Saboda haka babu wata hanya da ake ba musulmi dama ya kwaikwayi ne ya kwaikwayi ba nasari, an gane ko? Wannan shine. Wa an Abdullahi bin Mas'ud qala laysa minna man daraba al-hudud, sai tare da mu dukkan mutumin da ya maru kumcin shi, wa shaqqa al-juyub, ya cire kayan shi, wa da'a bi da'awal jahiliya. Malakum ya shiga wata matsala ne zai maka magana akan al'adodi, kwaikwayon al'ada. Mu ba abin da ya kashe mu Afirka kamar al'ada, girmama al'ada da san al'ada. Muka gabatar da al'ada akan menene? Akan addini. Nasaru suka zo suka yi mana wayo, suka ce fasl dini maza an daula, yani addini daban, ƙasa daban. Ma'ana addini baya hukunci akan mi? Akan ƙasa. Wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Shine aka yaki mutane, aka hana, aka fidda addini a cikin mi? A cikin bariki. Ma'ana addini ya tsaya a masallaci kawai.
In ka fito daga masallaci kana aiki kusa tabarka, ka riƙe matarka, matar da kaga dama, ka yi abin da kaga dama, addini babu ruwan shi. Addini ya tsaya ina? A masallaci. Shi yasa da alakon da karawa isa ce na oh masallaci, ku sai masallaci ba masallaci ba ne. Munafikan banza, munafikan. An gane ko? Wannan shine wayan da aka yi aka sama mutane cikin mi, cikin kwalwarsu. A raba addini da mi, da ƙasa. Addini ba hukunci akan ƙasa, sai a ce a'a, ai su ma 'yan ƙasa ne. Idan yanzu zancen ƙasa ne ba zancen addini ba ne, ko ba haka ba ne? Saboda haka duk abin da za a yi na ƙasa zaka ga addini ile aleka an maida shi kote. Kunna mana. Kamar dai sun haɗa kai sun mun shigo harkar ƙasa. Akwai muna da gurin, sai dai ku yi haƙuri. Wannan shine siyasar da suka mana. Nasaru abin da suka nuna mana addinin mu, mu tsaya a masallaci a gida kawai. Sai ran Juma'a, ko kuma ku gwada shi ran Juma'a kawai. Laraba ma abin da aka musu kenan. Za ka ga Laraba su yi rawa, su yi iskanci, su sha giya, su yi menene, komai suna yi. Amma daga an ce maka Juma'a sai kurkure bakin shi, ya ɗauko jallabiya yana gwada addini. Imani. Addini ran Juma'a ne kawai za su gwada shi. Kaga wannan aikin kaidin wane ne? Kaidin nasaru ne. Shine yanzu yake yawo a cikin mutanen mu da yawa. Addini ka bai magana cikin kasuwancinka, ba ruwan shi cikin education kin ɗiyanka, babu ruwan shi cikin zamantakewarka. A'a, addini n'a rien à voir avec ça, ba harka shi. To wannan shine suka yi mana, aka cuce mu, aka yaƙe mu da shi. An gane ko? Aka cuce mu, aka yaƙe mu da shi. Shine sai suka ɗora menene? Laïcité. Ana shine c'est laïque. Babu zancen addini, kai addinin ka yi addini na yi wane ne da wane ne, kowa ya nashi. Dan sai aka ce kuma wannan shine zai ba ku zaman mi, zaman lafiya. Ƙarya, ba ka zaman lafiya. An gane ko? Bai ka zaman lafiya. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa laqad atina Musa alkitaba fakhtalafa fihi. Allah ya ce Annabi Musa mun bashi littafi sai suka saba mishi. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum wa innahum lafi shakkin minhu murib. An gane ko? Haka Allah Ubangiji ya ga musu. Saboda haka kenan wannan shine bin gargajiyanci. Kaga harkar mutuwa menene ake? Gargajiyanci ne ake ta. Al'ada ce ta uwaye da kakanni. Kowane gari da irin al'adar shi da suke yi. Akwai wanda aka mutu al'adar su ne sai a zo a ɗora shayi. Dole sai an ɗora shayi. Kaga wannan al'ada ce mai muni. Me kawo shayi a cikin mutuwa? Akwai wanda aka mutu ihu ake. Kowa da irin shirman shi. To wannan duka menene? Bin gargajiyanci ne. Sunna ta zo take faɗa da gargajiyanci, wannan yadda ta yi faɗa da nasaru haka ake faɗa da gargajiyanci. To wannan shine ma da yake gaya mana. Laysa minna man daraba al-hudud. Bai tare da mu duk wanda yake marukuncin shi. Wa shaqqa al-juyub, ya cire kaya, wa da'a bi da'wal jahiliya, sannan kuma yayi da'awa da'awa irin ta jahiliya. Wa da'awal jahiliya nadabul mayyit, shine kuka akan mamaci. Wa takunu da'wal jahiliya fil asabiyya, sai kasance kuma da'awar jahiliya tana shiga cikin asabiyya. Menene asabiyya? Bambanci. Kaga da suka zo suka bambanta mu, aka raba Zandar da Maradi. Kadi ban da Allah kusa da Tawa, Agadas. Ce al'amari guda biyu ya tabbata. Idza fa'ala al-qiyam la yunafi, idan iz fi'l al-qiyam la yunafi fi'l al-qu'ud. Dan mutum ya yi tsayuwa, wannan ba ya kore kuma aiki na zama. Wa imma bil farq bayna al-mubtadi lis-salati qa'idan wa bayna as-salati allati ibtada'aha al-imam. Yana magana akan cewa, ko kuma mu ce akwai bambanci mutumin da ya fara bin liman. Kaga da Abubakar ya fara ne, ya fara sallah da mutane. Wannan kaga mubtadi'u lis-salati qa'idan, wanda ya fara sallah daga zamne. Wa imma bil farq bayna mubtadi lis-salati qa'idan, wanda ya fara sallah ne daga zamne, wa bayna salati allati ibtadaha al-imam qa'iman, wanda kuma ya fara sallah tare da liman kuma daga ni, daga zamne, daga tsaye afwa. An gane ko? Yani Abubakar ya zo yana sallah daga tsaye fara sallar shi. An gane ko? Ina wa'anda suke bibiye shi su biya suke sai tun farkon sallah. Daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ashara ilaihim an maza an ajlisu, ku zamna. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Wannan Duka malam ba mas'alar ce bai ke so ya yi taudihi ko ya fiddo arraji cikin ta, lakin misali ne ke kawo maka kawai. Shi yasa ba za mu yi magana da yawa ba akan cikin wannan magana. Allati ibtadaha Imam qal li adam dukhul hadhihi salat fi qawli wa idza salla qa'idan, saboda shiga wannan magana da yake cewa idza salla qa'idan, wa li adam al-mafsadati allati alala biha, ko kuma da yake babu wannan mafsada wanda yake ta'lil akan ta. Anna bina'a fi'l akhir salat ala awwaliha aula min bina'iha ala salati al-imam. Mala yake cewa gina sallah, li anna bina'a fi'l akhir salat, gina sallah akan ƙarshen sallah akan farkonta shi yake min bina'iha ala salati al-imam, akan gina ta akan sallar liman. Wa na'u zalika min umuri mazkura fi ghairi hadha al-mawdu. Malam yayi ta'liq a nan, Usaimin yake cewa al'ana zakar ashiya yaqulu imma jawaz al-amrayn ma huma, menene yake ni an yi sallu khalfahu qiyaman aw qu'udan, suna iya sallah a gaban shi zamne ko tsaye. Iz inna fi'l al-qiyam la yunafi fi'l al-qu'ud, wa imma al-farq bayna al-mubtadi bi salati qa'iman wal mubtadi bi salati qa'idan, wa hadha ma dhahaba ilayhi Ahmad rahimahullah. Wannan ita ce fatawa Ahmad. An gane limaza sara fardan naqulu li adami dukhuli salati fi qawlihi idza salla qa'idan, saboda ba a kwanci li adamin dukhuli salat, saboda bai shiga ba sallah. An gane ko sallah ba a sayo bai shiga ba cikin sallah da yake cewa idza salla qa'idan. Wane ne idza salla qa'idan? Liman. To liman kin nan wane ne? Abubakar ne ko Ali? Abubakar ne. Sai wasu suke gani kenan menene za su ci gaba da sallar su daga tsaye. An gane ko ya shi mubtadi da shi aka fara sallah. Fal Imam al-imam al'ana ma salla qa'idan, salla awwalan qa'iman. Dan ya ce liman da farko nan bai salla daga zaune ba, salla qa'iman summa qa'idan, sannan daga baya kuma ya zo ya salla daga mi daga zaune. Fa yabqa al-ma'mum ala qiyami, kenan kai ma mu sai ka tsaya akan tsayuwarka, saboda sallar ka fara ta daga mi daga tsaye. An gane ko wannan shine ma ne yake nuna mana. Aw li adam al-mafsadata allati ala nabiya wa mushabahat al-a'ajim, ko kuma abin da ya hana wannan abin saboda wannan ka ayi kwaikwayon wa'annan mutane a ashi wanda suke girmama shugabannin su, kuma ƙarshen manzo Allah ya kasance ƙarshen rayuwar shi ne, kai su je su riƙa ganin wannan abu har su ce manzo Allah ai da ƙarshen al'amari ga abin da yake. An gane ko fi qiyami ala muluki anna haula'i lamma qamu ala al-imam kanu bil awwal musawina lil Imam laysu qa'imina alayhi, wa li'anna bina'a al-fi'l akhir as-salat ala awwaliha min bina'iha ala salat al-imam. كل هذه أجوبة صحيحة يعني عنها واحدة، والصواب أن الإمام إذا صلى قاعدا فإنهم يصلون قعودا ولو كانوا قادرين على القيام، وإن ابتداء الصلاة قائما لزمه القيام. Kuma sun fara sallah daga tsaye to kuma su ida. An gane ko? Mala ya ba mu fatawa. An gane ko? Misali a cikin wannan magana da suke, liman ya fara sallah daga tsaye, ya fara sallah daga tsaye, sai daga baya kuma sai me kama shi, shi ya kama shi sai ci gaba sallar shi daga zaune. To kuya za ku kutse za ku. An gane ko? Kutse za ku, shine yake nuna mana haka. An gane ko? Kenan ba zama saboda an fara sallar ku ne, amma in ya zo ya fara ta daga zaune babu yadda za a yi kuma ku yi tsaye, dukan ku zama za ku. An gane da haka ko? Shine duka mala yake mana tarhisi wannan abubuwa. Wa aidan fa an Ubadah bin Samit qala kana Rasul sallallahu alaihi wasallam qala ya ida da wannan zai shiga wani ɓangare kuma. Kana Rasul sallallahu alaihi wasallam idza taba al janaza lam yaqul hatta tuda fi al lahdi. Kaza Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya bi gawa bai zama har sai an sa wannan gawan nan a cikin Allah, wannan dan ramin na wanda ake sa mamaci. Fa'arada lahu habrun, sai wani daga cikin malaman Yahuda ya ce, fa qala hakaza nasna'u ya Muhammad, yanda kuke yin nan mu ma haka muke. Bai Yahude ne, kaga manzo Allah addini ne yake nan ko, sai ce kuma yanda kuke haka muke. Fa qala fa jalasa Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya zamna. Ya saba mishi ko bai saba mishi? Ya saba mishi. Kaji ba head sallallahu alaihi wasallam. Kaga ni yadda aka Yace kawai dai ba Yahuda ya ce mishi abu ma haka yadda kuke mu ma haka muke. Kawai manzo Allah sai saba mishi. Fa khalafuhu, sai manzo Allah ya saba. An gane ko? To wannan malam shi ma nan yayi ta'liq binisbati lil qiyam lil janaza sahih annahu sunna li anna an-nabi qama hatta mawt hatta marat bihi janazatu Yahudi fa qama wa qala alaysa nafsan, lakin tarakahu al-qiyam laha ba'da zalika li bayan al-jawaz li'annahu lam yunus ala an-nahy an al-qiyam, fa inna fi'lahu lama umira bihi awwalan yadullu ala annahu laysa lil wujub walakin lil istihbab. Malam shi ma ya ta'liq ana wala ba'as. An gane da haka ko? Wannan hadisi rawahu Abu Dauda as-Sijistani, Ibn Majah wa Tirmidhi, wa qala Tirmidhi Bashir bin Rafi laysa bil qawi fi al-hadith. Sai a gaba qultu, malaki magana, qad ikhtalafa al-ulama fi al-qiyam lil janaza, malamai sun yi saɓani akan tsayuwa akan gawa idza marrat, idan an huce da ita, wa ma'aha shi'at idza shi'at, akwai raka ta kuma. Wa ahadith al-amr bi zalika kathiran mustafida, ya ce hadisan da suke nuna akan haka suna nan da yawa ne, sun shahara. Wa man ittaqada naskhaha, duk wanda ya ce wannan hadisan an goge shi, aw nusikha al-qiyam, ko kuma an hana tsayuwa, an shahe tsayuwa limara ga abin da gawar da ake huciya da ita. Fa amidat hadisu Ali wa hadisu Ubada, sai karkata ga hadisin Ali da hadisin Ubada. Wannan ya karkata ga hadisin Ali da hadisin Ubada. Wa in kana alqawlu bihima, amma sai dai fada a cikin wannan hadisi duka guda biyu, kilaihima mumkinan, duka yana yi wa ai magana akan su. Li'anna al-mushayyi yaqulaha, li'anna al-mushayyi yaqumu laha, shi mai rakawa yana tsayuwa ne akan ta, hatta tuda an anaqi rijal, har sai amshi, har sai aje ta. Misali aka ɗauki gawa, in kuka raka ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ku zamna sai an yi.